Kin ga yanzu waɗannan bayan Allah sai a je a danƙa masa takardun nan, kin ga yanzu gida ya tabbata lahu a gare su. Yawwa. To, kin ga alert ko?
Ya shiga kawo, miliyan 6 ya shiga.
To, masha Allah. Kin san daman an yi cinikin an sallama masu ne a miliyan 6.300. To da aka tashi kin san akwai 'yan la'ada, akwai 'yan wanda ake ba yaran alƙali da kuma mai unguwa da sauransu. To nan dai wannan 300,000 da aka caccala musu ita dai aka sallami kowa. Shi ne na rage saura na miliyan 6 na je na sako muku ita a akawun.
Amma har kai a can ɗin koko kana nan muna tare da kai?
To in kin ce in koma can ai sai in koma.
Ai ba ya gaba kawo, ai ba a hana maba da rago fata, sai mu haɗu dai a nan ɗin.
Ai shi ne da sai in koma zan ce to kai mai unguwa ta tashi kai ma kowa ya dawo da shi.
A'a, ba a yi haka ba. Ba damuwa kawo.
To masha Allah, to Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Wato abin nan gaskiya na da ina jimanta abin nan. Ina jinjina abin lamarin nan. Yanzu a ce 'yan kadarorin nan naki, ki duba ki ga tun daga kan na gado da aka bar miki zuwa abubuwa kika riƙa mallaka na sana'o'i da kike yi tun kafin ki auren can na fara ba har zuwa auren zuwa fitowa kin mallaki abubuwa da dama. Amma yanzu ɗaya bayan ɗaya duk kin tarkata kin sayar wa'innan gidaje guda biyu, daga wannan sabon da kika siya sai shi wancan tsohon da daman shi na gado ne. Yanzu shi ma kin tarkata kin siyar. Me za ki da kuɗi haka?
Kawo, tun bayan mutuwar aurena babu wani abu da nake fata nake kuma addu'ar samu irin miji na gari. Sai Allah ya haɗa ni da shi. To kaga babu yanda za in yi ruwan ido ko ganin ƙyashin na ɗauki wani abu nawa ko ya ƙare. Babu wani abu da nake buri a yanzu nake son samu illa farin ciki. Allah ya riga ya haɗa ni da mijin da zai kasance farin ciki a gare ni kawo. Ai ni bana kallon komai a matsayin wani abu, samun sa kaɗai ya wadatar.
Haka ne, haka ne kuma gaskiya dan wannan da wannan. To amma daman ni abin da nake ta tunani nake hasasho miki, kin ga tun da kika wancan auren na fari sai dai ɓari aka yi ta samu ana ta yi har ba a samu dai rayayi ba. To kin ga shi wannan ba san irin ƙarfin arzikinsa ba, irin ba a san irin 'ya'ya nawa yake tafe da shi ba. Kin ga ku zo ku zuba 'ya'ya ke kuma kin kama komai kin siyar ba kadara a ƙasa.
Kar hakan ya dame ka kawo. Shi ma baka san me zai zama zuwa gobe ba. Muna nan muna addu'ar. Insha Allah zuwa gobe ba a san me zai kasance ba, to kar wani abu ya dame ka kawo.
Haka ne, gaskiya ne. To Allah ya sa alkhairi.
Amin ya Allah kawo.
Allah ya sa kunan albarka dai.
Amin amin.
Masha Allah, sai dai da yake kin san yau tun shayin safen nan fa ina ta sigarabtu in je nan in je nan duk ɗan shayin da wanda ya zazzage ya zube.
Ai kawo, na san zai yi wahala ka zo gidan nan ba tare da ka ci abinci ba, ni na sani, shi yasa ma na ajiye saboda kai, na san kana zuwa zaka ce min yunwa.
Kuma matsin laifinki ne. Kin kama kin sangarta ni da wannan zaƙin hannun naki tun kina gida. Duk inda ni zan ci abinci ko irin restaurant muka je sai abokanai abin a kawo a zuba ma da na fara ci sai in ji ina lami ne yanzu ai bai kai zaƙin naki ba.
Kullum ne kawo zaƙin hannu zaƙin hannu, shayi kai ne, abinci kai ne.
To auren nan kansa ina so in yi amma dai wannan zaƙin hannun naki ya sa na kasa samo ma mai zaƙin hannu irin naki. Kan je in auro ma abin ya ƙi yiwuwa.
Ai kawo, ko ba daɗi gara a samu ai. Bari in fito da sallaya in shimfiɗa ma in kama abinci, dama na ajiye. Amma dai magana aure kawo, ko da daɗi ko ba ai dole a samu ai.
To masha Allah.
Bari in kama abinci.
To shi kenan. Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin amin.
Ai girki in dai girki zan samu girki a gidan nan. Ai ba inda zan je in ƙara cin abinci. In sa ma auren ma na kasa.
Ashe kai ɗanka ne.
Waila, ina zaune.
Ayuba, baka ganni ba ne?
Waila, ban gane ba. Na ganki mana.
To ya baka ce komai ba?
To me kike son ce?
Haba Ayuba, duk wannan kwalliyan da na yi yanzu ba za ka yaba min ba?
To, Waila, kin yi kyau. Dama ai da kyanki.
To ai na ga kai ma ka sha shadda ka zo ka zauna, ai ba zan bar ka bar ni a baya ba. Shi yasa na yi wannan abin duk dan kai ne.
Ai Huwaila, yanzu kin dinga ganin ado a gurina kenan kala kala. Saboda waɗanda nake tare da su ba sa buƙatar su dinga gani na hajara majara. Shi yasa yanzu ba ko sisi na ma za ki gani da sabon yadi, ba ƙwandalata za ki gani da sabuwar shadda, ba tare da na ma sha wahala ba za ki gani da sabon milles da sauran abubuwa kala kalar kaya ki riƙa ganin su kenan yanzu a jikina kuma.
Ai ka san shi kuɗi mai gyara mutum ne, ji yanda kyanka ya fito kamar ba kai ba.
To tunda ina samun promotion akai akai, ya ba za a ganin ina caccanja ba, ai dole in kyau. Saboda yau kullum tagomashin yau daban na gobe daban. Saboda mutane da nake tare da su sun san darajata. Da haka dole ki ga abubuwa suna ta ƙara ƙaruwa. Ke ma da a ce kin san darajata, ai da ba za ki bani a haka ba.
Eh to ai shi yasa yanzu na sani, ai shi yasa nake ta ƙoƙarin in ga na canja abubuwa.
Anya kuwa Huwaila? A'a, ai tukuna dai baki dai san darajata ba, za dai ki sani.
Ah wallahi ai na sani yanzu.
Haka dai kika faɗa a baki, amma magana ta gaskiya nan gaba ne za ki san darajata. Kawai dai fata na ran da kika san darajar Allah ya baki ikon ɗauka.
Kana nufin ban sani ba kenan.
Ai ko dai baki sani ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, Allah ya ƙara zaƙi hannu. To, na ga take hakkin turo min 200,000 Alhaji ya shigo.
Ai kawu dole. Ka fi ƙarfin 200,000 a wurina. Saboda duk wani matsayi da na taka ko wani abu da nake samu na ci gaba, kana ɗaya daga cikin wanda suke taimaka min a rayuwata. Su 200,000 ba na abu ne dan na baka shi kawu.
Ah, gaskiya ne to, na gode, ai zumunci ne, ai dole ne in maki, in ban miki ba a garin nan wa zai miki? Duk ragowar dangin namu suna Habasha ba ƙasan nan suke ba. Kin ga dole ne in tsaya tsayin daka sai da ƙarfi na ya ƙare a kanki. Yawwa, dan abin da ya sa yanzu ma abin da ya fi damuna da zaman da kike a gidan nan. A ce kamar ke da ke kike kwana ki tashi a cikin gidan nan ke kaɗai ba kowa, miji ba zai zo ba sai da safe ko da rana.
Kawu, kada hakan ya dame ka. Wannan shine dalilin da ya sa ka ga na matsa akan sai da gidan nan ina buƙatar kuɗin nan. Saboda ni na san me yake faruwa. Wannan kuɗin su kaɗai za su dawo min da ‘yanci na da kuma mutunci na a gurin Ayuba. Kada ka damu, yanzu haka zaman jiran sa nake. Yau in ya zo cikin gidan nan duk wacce za a yi sai dai a yi. Amma daga yau insha Allahu kawu za mu fara raba kwana.
To ya magana auren sirrin kuma?
Ai kawu a da ne ake magana auren sirri. A yanzu na samu abin da shine matsalar Ayuba. Saboda haka yanzu ba mu buƙatar wani sirri. Kada ka damu kawu, ko me yake ciki akwai zan gaya ma.
Shi kenan ƴanci ya samu?
Komai ya wuce kawu, ‘yanci ya samu yanzu insha Allah.
To Allah ya sa haka.
Amin ya Allah.
Ai ni farin ciki na ki ai shine farin ciki na, amma ni da wani damuwa ta a ce kina kwana nan ke kaɗai kuma miji wai ba zai zo sai da safe, shi yasa tuntuni nake ta damuwa kan wannan abu.
Kada hakan ya dame ka.
Amma in dai hakan ya samu, to ai alhamdulillah.
Kada hakan ya dame ka kawu, insha Allah daga yau ina kyautata zaton ma Ayuba zai iya kwana a gidan nan.
To Allah ya sa, Allah ya sa.
Insha Allah.
To Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Shikenan bari in je sai mun yi wa dai ba lalle gobe in zo ba gaskiya. Sai dai ma yi waya dai in ji dai abin da ake ciki.
To ba damuwa kawu.
To shikenan.
Allah ya kai mu.
To amin amin.
Ka gaida 'yan gidan.
To za su ji insha Allah.
Kawai na gode sai ka dawo. Kawu kenan Allah sarki ɗan uwa mai daɗi.
Waila, wai mai haka ne?
Ayuba ban gane za ka fita ba, ina za ka?
Ina zan yi? Duk bayanan da na miki a ciki biki sani ba, sai ma na sake maimaita miki in na fito ai kin san ina zan tafi.
Ayuba me yasa kake haka ne? Sai ƙoƙari nake ta yi mu zauna mu gyara wannan lamarin, mu gyara wannan auren, amma Ayuba sai watsa min ƙasa a fuska kake ta yi. Ya kake so in yi ne?
Kin ga lokaci fa ya riga ya ƙure miki, kin bar kari tun ran tubani. Shekara nawa muka yi da ke mana tare da ke a cikin gidan nan? Duk abin da zaki yi biki mun ba sai yanzu da lokaci ya ƙure?
To ai Ayuba, yanzu ne na ga ya kamata a ce an zauna an tattauna magana nan an gyara komai.
Gaskiya ba zai yi ba. Irin abubuwan da yake min a baya nake jurewa yanzu ba zan jure su ba saboda ina da abin yi. Ba ta yanda za a yi na zo in kwana a gidan nan. Duk abin da kike gaya min ki gaya min ba sai na zo in tafi ki ce min wai kuma ke za ki zaɓa min lokaci kamar irin lokutan baya. Ya kamata ki riƙa ware ko da awa ɗaya ɗaya ne idan na dawo in mun zauna muna magana ki gaya min abin da kike so ki gaya min. Me kike so kuma na yi?
Kai Ayuba, bari in gaya maka ba fa tsoron ka nike ji ba. Kawai fa ɗaga maka ƙafafa nike yi. Kaga idan kana so a koma gidan jiya wallahi sai a koma. Dan kaga kawai ina ɗaga maka ƙafa ina bin ka a hankali shine kuma zaka ci min fuska?
Kin daɗe biki koma a gidan jiya ba, ɗan halakka fasa, ki yi abin da duk zaki.
Ayuba.
Ke? Ni ke ga haka? Da fa da yanzu ba ɗaya ba ne. Duk abin da yake min a baya nake jura yanzu ba zan jure su ba.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayuba, yanzu bakinka ya buɗe har zaka gaya mun magana?
An gaya miki. Who are you by the way? Wace ce ke da ba zan gaya miki haka ba? Fita zan yi yanzu. In ga wanda ya isa ya tare ni zan saka bata an fita. In ga wanda ya isa na fita. Salamu alaikum.
Iye. Shikenan, na jawa kaina. Daga fara aiki shikenan Ayuba ya canza. Bakinsa ya buɗe. Yar garin da ya ɗan rage min da zan yi talge da shi kuma na ɓarar. Na shiga uku. Ikon Allah. Yau ni Ayuba zai gaya wa magana ya ce zai fita sai ya ga wanda zai tare shi. To shi za ka dawo.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Oyo. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
A ciccika ta.
Angon Atika.
Yau ana nan kenan.
Wallahi ai cikin mai zafi. Muna gashi da inuwa.
Sai mu zauna. Yau ku zauna. A'a. Atika kenan. Amarya.
Baby. Baby, in ga wayanka.
Wayata kuma?
Yi mana.
To ke ce ai ba za ta tambaye ki me zaki da ita ba, na san ba matsala. Gata.
Gashi baby.
Atika.
Me ya faru baby?
Sunanki na gani ai. Wani gigitaccen alert na gani. Kuɗi masu yawa haka sun shigo account ɗina.
Baby, ne gigitaccen alert? 5 miliyan ne fa kawai da 800,000. Shi ne wani gigitaccen alert?
Na me?
Ka san ina da gidan gado. To, ban ma so ka sani ba, ina so dama sai komai ya zama daidai kamar yanzu nan. Mun yi magana da kawu, to sai na ce ya sai da gidan, in ya sai da ya kawo min kuɗin. Saboda na san duk irin kuɗin da Huwaila take bin ka ba zai kai yawan adadin wannan kuɗin ba. Ina so in siya mana kwanciyar hankali ne da kuma farin ciki a zaman aurenmu. Yanzu dai ba ma wannan ba. Ka ajiye kuɗin nan. Mu je ka ci abinci, in ka ci abinci daga baya in ya so sai mai magana yadda za a yi da sauran kuɗin.
Kai. Kai Atika, you are too much. Ni na kasa gane me zan kira ki da shi. Wannan wani irin abu ne haka?
Komai naka nawa ne, ban da burin da ya wuce a duniya Allah ya mallaka min miji na gari. Sai ga kana samu. To me ne zan ji ƙyashin wai ɗaukan abuna ko wani abu in ba da baby? Komai naka da komai na da ka gani naka ne, na mallaka maka.
Allah ya miki albarka.
Yanzu ne mu je ka ci abinci, in ya so sai mu yi sauran magana da za mu yi. Sannan da akwai ma wani kuɗi cash a hannuna zan baka ka je ka sai mana kaji. Saboda ka san ni yanzu na daina fita.
Kai Atika, Atika. Ta Ayuba liye. A'a.
Tashi mu je.
Ta ainihin sa na ma kasa tashi.
Tukun daga ka.
Ai haka, ai sai in ci zali a'a.
Zalin waye ne? Ni ba na so ka ɓata min rai, tashi mu je.
To shi ke da tafi je.
Zan je mu je.
Su ne ba.
Gaskiya ya kamata in fara sallah dare da rana. Don Ayuba wallahi sai na haɗa shi da Allah gaba ɗaya, wannan mutumin sai an haɗa shi da Allah, lamarin ya canza. To ni ta ya ma zan yi sallah? Gaba ɗaya fa hankali na ba a nan yake ba. To kuma dai an ce sallan da kai ba hankalinka akai ba ta karɓuwa. Gaskiya ni na fasa sallan nan. Zan je in nemo Ayuba duk inda yake, wallahi bai isa ba sai ya dawo cikin gidan nan.
Aliji, dan Allah ka zo mu tafi.
Ayuba, kana ganin waɗannan kayan fa da aka kawo, kana ganin su jira nake yi mutanen da za su siya kayan nan su siya, ni ma na samu yan la'adata.
Amma fa fi sabilillahi dan Liti, ka san fa yau ranar da zan ƙara tabbatar da kaina ne a matsayin ango. Kuma ni ka san ba iya ta yi ne ba, kajin nan na fi so a ce kai za ka raka ni mu je mu siyo su. In ba janguzan nan aka je ba lallai a samu irin wanda ya kamata.
To amma dai ai ni ma da ka bari wannan da yan abubuwan an riga an sai, ni ma sai ɗan samu ɗan abin da zan ɗan samu ni ma.
To na ga minti nawa ne idan ka tafi ko tafiya maka yi suka yi maka waya suka ce ai za mu iya garzuwa mu da tunda dai suna da buƙatar kayan nan, ko ba haka ba ba su baka da su ba. Ni ba na son ne a tafi kuma ban aka soya kajin nan fa da kai fa za a ci su ba, ka sani gobe na tashi fitowa daga gidanta sai na tawo maka da su.
Na sani. To amma dai yanzu bari kaka, bari dai in ɗauko waya ta in kirawo su, in ya so in ji za su zo yanzu ne ko kuma nan da minti nawa za su zo. In sun bani lokacin da ya isa har mu je mu dawo ba su ƙaraso ba, kaga sai mu je. Ko kuwa?
Ni kaina ni ba na son cin lokacin ne ana ya kamata a ce na yi na tafi.
Bari ina zuwa, bari in
Sarki. Ga kuɗi ga harka alaji.
Waye ne? Waye ne?
Atika, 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 abubuwa suna ta kwaɓe min wallahi.
Lafiya Huwaila? Lafiya Huwaila?
Atika, Ayuba ya daina kula ni Atika. Kullum shi yasa nake so ni da ke mu zauna mu yi maganar nan Atika, kin dan Allah dan Annabi Atika ki taimaka min da wani abu.
Yanzu Huwaila fi sabilillahi kawai saboda kun samu matsala Ayuba sai ki taho da gudu haka Huwaila. Kin je da kika tsorata ni Huwaila. Ki zauna mana a gidanki koma wani irin abu ne Huwaila ni sai in zo in same ki.
Atika ba za ki gane ba ne.
Haba Huwaila.
Ayuba ya juya min baya nake gaya miki. Ayuba baya sauraron magana na, baya cin abinci na Atika.
Amma Huwaila in kika bari zan zo ni mana. Amma yanzu wannan zuwan da kika ba maganin matsalar da zai Huwaila sai dai ya ƙara bata wani abun Huwaila ko ma wace irin masifa ce Huwaila ki zauna ta same ki a gida. Ai zai fa akan ki zo nan Huwaila.
Atika ba dole in zo ba, na nemi ki zo, na nemi ki zo, kin ki zuwa, to ya kike so na yi ne?
To ni yanzu ya zan miki Huwaila? Ya zan miki? Mijinki ba bai sani ba kika zo nan ki koma gida Huwaila. Na miki alƙawari bayan sallar magariba zan zo har cikin gida a same ki ni koma me sai mu yi magana a can. Amma zuwan ki nan Huwaila ni kin daga min hankali ke hankalinki a tashi ai babu daɗi.
Shikenan to ki dan gaya mun dan wani abu mana da zai kamata ya kwantar min da hankali ne ya sa.
Huwaila ba za ki fahimci ni ma me nake nufi ba za ki gane ba Huwaila. Ke ba za ki gane ba ni ma ba zan gane miki ba dan haka ki yi haƙuri ki koma gidanki na yi alƙawari zan zo in same ki.
To kai wani hali kike ciki Atika? Ke da ba aure kike ba, baki ma san me ake ciki.
Haba Huwaila.
Atika ba za ki gane ba wallahi.
To Huwaila ya zaki yanzu haka bai san kin zo ba dan girman Allah Huwaila ki koma gidanki ni zan zo. Haba Huwaila ai dole abin ya dame ni. Bebin shi ya san kin zo?
Atika, me kika ce?
Ayuban wai nake nufi manta ne kin san akwai wani kasu da nake kalla to na ɗau shi ne wallahi. Ayuba ya san kin zo?
Waye baby?
Na ɗauka ai kina kiransa da suna baby shi yasa kika ji na riƙe suna.
To ni ban taɓa cewa Ayuba baby ba, balle ki ce kin ji na ce mishi baby. Ni Ayuba nake kiran shi, amma na ji kin ce baby.
A'a, to ina gana shafa'a ne akallan da na yanzu dai ki koma me na alƙawari zan zo mai magana da za mu yi don girman Allah ki koma gidanki.
Ai na ɗauka da in na zo wurin ki kina da ɗan abin da zaki ce ma, amma tun da babu shi kenan bari in tafi gidan kawai.
Zan zo Huwaila, ki yi haƙuri Huwaila, Allah ba da haƙuri.
Za ki zo.
Na yi alƙawari jeki, zan zo ni jeki.
To.
Wannan ce irin masifa ce. Kowa ya gaya Huwaila gidan nan ma ya aka yi ta san gidan nan da ta shigo min haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ni wannan farar ta ɓare kaga ai ni an yi ba ni.
Ka gani ko gashi sai kira ma take a ciki. Assalamu alaikum.
Baby akwai matsala baby. Baby kai sauri ka zo baby.
Lafiya, me ya faru?
Baby akwai matsala baby. Baby kai sauri ka zo baby.
Yanzu kin ga yanzu ba ƙoƙari muke mu samu mu tafi. In Allah ya da mun kusa tafiya, dan liti kawai nake jira ya gama mu tafi.
Baby Huwaila ce ta zo baby. Baby kai sauri ba na son ɗaga murya baby kai sauri ka zo gidan nan baby akwai matsala wallahi. To sai ka zo tana sai sai ka zo baby. To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Shikenan. To bari in je kawai.
To shikenan ba ka in ka dawo ma sannan sun zo ma riga ya ma je ko? Ayo, shi dai yanzu ma da ana ganin abin da yanzu wannan ma ta samu ita ma dai na ganta dai kalatacciya ce wallahi.
Wai me ke faruwa ne? Kin daga mun hankali.
Ba dole ban ɗaga maka hankali. Yanzu yanzu Huwaila ta banna inda kake tsaye.
Waila.
Huwaila.
Tana ina?
Da gudu Huwaila ta shigo kai ka ce gobara aka yi. Ta shigo min nan da gudu tana huci wai Ayuba ya juya mata baya, Ayuba baya mata kaza, baya mata kaza da ƙyar na samu na ce Huwaila ki wa Allah ki wa Annabi. Ki tafi gidanki zan zo daga baya mu yi magana. Da ƙyar na samu na kaɗa Huwaila ta tafi gida yanzu. Kamar za ta hau bori.
To an yi abin da ya dore min kai. Na tafi ina ci ƙoƙarin aje a siyo kaji kuma kin zo kin ce in taho kuma a ce Huwaila ta zo gidan nan. To dama ta taɓa zuwa gidan nan ne?
Wallahi ban san munafikin da ya kawo Huwaila ƙofar gidan nan ba, amma ni da iya tunanina ba ta san gidan nan ba. Ban san ya aka yi ta sani ba.
Tsaya. Bayan magana da ta yi miki, ta yi mata magana dangane da abin da ya shafi alaƙa ta da ke ko kuma dai a'a me ta ce miki wani abu ne mata ko yaya al'amarin yake?
Ba abin da ta ce min kawai da ta ce wai ka juya mata baya.
Na ce na juya.
Haka.
Don me ba zan juya mata baya ba?
Ba ka cin abincin ta maganganu dai da yau ni ban ma ɗau wasu maganganun ba wallahi saboda gabaki ɗaya Huwaila ta ɗaga min hankali banda zurya ban ɗaki babu abin da nake yi.
Inna lillahi.
Jiɓi nake daga tsaye kamar zan mutu.
Wa inna ilaihi raji'un. Ni ta taya min da hankali ta zo min na jinin ke ma ta zo gidanki? A to zai ba. Kin ga ki kwantar da hankalinki. Zan wa tafkar hanci yanzu yanzu nan gidan zan je.
Ya dai kamata dan na gaji wallahi Allah na gaji da wannan abin kullum babu kwanciyar hankali ni dai na gaji wallahi.
Ni fa yanda ta ja min na fara ganin canji a fuskar ki ba taɓa gani ba. To ban ga dalilin da zai sa ina cikin farin ciki da walwalata a sake mai da ni gidan jiya ba. Ki samu nutsuwa, ki sha ruwa sosai, ki abin nan bari ke bari in gaya miki. Ina jin ma fa ina zuwa gidan nan zan kwana.
Ya dai kamata kullum ai ta abu guda ɗaya ni na gaji gaskiya. Ka je duk in ma me za ku yi ka je ka mata ka nuna mata cewar kana da ƴanci kai ma ka nuna mata cewar kai namiji ne. Kai ka dawo.
Sai kin yi ƙara'i.
Sai ka dawo.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Zan bar ma gidan abu da in ka zo ba sai na kulle ba.
To ba ina da mukulli ba?
Sai ka dawo ka mata duk abin da ya kamata na gaji wallahi.
Tsoro ne yasa kira ma ki za su kata wannan za mu kulli na kawai kulli.
Haka kurin sanda ta ci amarcin ta ita waye hana ta. Ta ji ta gama samun kwanciyar hankali ta kuma ni ta ɗaga ma hankali ni ba ba nake kowa ma ya sani wallahi na gaji wallahi. Haba. Ai ta abu guda ɗaya ai ta wasa ba dariya. Shi ma kuma ya zauna saboda ina tunanin ma zai taɓa ko wani abu. Ashe ma ina tunanin ma yanda abin ma nake tunanin sa ma ba haka yake ba.
Waila! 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 Ashe kin dawo? Ashe kin dawo? Haka muke da ke?
Ban gane ba ashe na dawo.
Kin fi ni sanin abin da nake tambaye ki. Me yasa kika fita daga gidan nan? Mun taɓa haka da ke dama ashe fita kike ba ban sani ba.
Ni na fita cikin gidan nan?
Biki fita ba ne?
Ayuba, wa ya gaya maka cewa na fita daga cikin gidan nan?
Kar ki raina min hankali, ki min alayi. Na ganki na san kin fita. Kin ga a guje na dawo gidan nan. Na san duk abin da yake faruwa, ko ban yi haka da ke ba. Kin sani cewa duk wanda ta fita ba tare da izinin mijinta ba ta fita ta bar gidan mijinta ta je ta tafi inda take son zuwa, to a cikin tsinuwar mala'iku take. Na zaci wa'azin ya shige ki, ashe ba haka ba ne. Wato kin sa kafa kin fice ko saboda kin ga bana nan.
Ayuba, ya ishe ka. Ya ishe ka. Yaushe muka yi da kai in zan fita sai na gaya maka? Eh?
Ba mu yi ba ko?
Yaushe muka yi to?
Ba mu yi haka da ke ba. Shi yasa kika ga dama kika tashi kike fice ki ko an ganki kinan kinan gurin kina ta yawo kina ta garari a cikin gari a cikin uwa.
Ayuba, wa ya gaya maka? Gaya min wanda ya gaya maka.
Sai a'a. Ki biki fita ba ne?
Na fita, to wa ya gaya maka?
Kaddara ma gayan akai kin fita ko biki fita ba? Kin dai sai kin fita ko? Waɗanda to duk to ba ni kaɗai na ganki ba.
Na fita.
To shikenan. Tun da ganin dama kika abin da yake so ko to ni zan yi abin da nake so. Yau zan baki ki je ki abin da nake. Yau ba zan kwana ma a gidan ba yau.
Ayuba, ban gane ba. Eh?
Ba zan kwana a gidan nan ba yau.
Ayuba, ban gane ba za ka kwana a gidan nan ba. Me kake nufi da ba za ka kwana a gidan nan ba?
Ko ma menene kya ji daga ba zan kwana a gidan nan yau ba. Tunda abin da ake haka.
Ayuba.
Fita zan yi. Ki zauna tun da ke ba sai kin tambaye ni ba ki fita ko ki kima abin da yake sani na fita.
Ayuba, anya lafiyanka? Ayuba. Wai da gaske Ayuba fita yayi? To ni da zai kwana a gidan nan yaya? Ah, Ayuba, wallahi sai na zo na same ka a duk inda kake, wallahi sai dai mu dawo cikin gidan nan mu kwana tare. Kai ka isa ma ka ce ba za ka kwana a gidan nan ba? Na zo in same ka.
To kin ji abin da ya faru.
Gaskiya baby, baka taɓa burge ni irin na yau ba. Ni da har na sare jikina duk yayi sanyi, ina tunanin kamar ba za ka iya ɗauka min mataki idan aka min abu ba. Ashe dai na yi maka mummunan zato, ba haka abin yake ba.
Ai dan biki san da bani yanzu muka fara haɗuwa. Ni fa da kika ganna fa idan ne ihu maza wargajewa suke ba mata ba.
Na ga alama.
To kawai matsalar da aka samu da har kika ga waɗancan abubuwan suna faruwa ni na san dalili kuma ke ma kin san shi. Eh, idan aka ce kwaɗayi mabuɗin wahala, in ka hau mota kwaɗayi dole lokaci ka sauka a tashar wulaƙanci da ban ci ba da ban da wannan damuwar. Matsala ta kenan. To kuma yanzu tunda Allah ya sa ga lokaci yayi to ai kin ga ban da wani tararrabi.
Wallahi jikina duk da yayi sanyi, ashe ina da jarumi a zaune a kusa da ni.
Ha. Ke ma ai kin sani ai.
Na ji daɗi sosai.
To yanzu kin ga alhamdulillah. Kin ga wannan dalilin ma ya zama alheri. Kin ga yau ita ce ranar farko da za ki fara ganin mijinki da daddare. Ko ba haka ba? A yanda na zo ɗin nan yau kuma mai fitar da ni kuma ai sai dai ikon Allah. Ha.
To in dai haka ne baby, me zai hana a zo a raba kwana kawai?
Eh.
Tunda komai gashi ne yanzu an yi abu a fili ko? A raba kwana kake kwana a nan kana kwana a can, kaga shi kenan ba wani tunanin.
To ai kin ga ba a riga ya an bayyana da abin ba shi yaƙi ai ɗan zamba ne. Idan kika ba a hankali duk za a bi abin nan ba dai gashi dai za a fara abin nan ba gobe na kuma ne mu zuraina ne da abin da ya kamata kuma ba shi kenan ba sai a dawo a daidaito kuma a sanya za a yi abubuwan nan gaba ko ba haka ba.
Haka ne baby.
Yanzu dai ki kwantar da hankali tunda na riga na je ne mata wancan barazana ai kuma kin ga shi kenan zance ya kare ko ba haka ba. A kula fi sabilillah ana shirin yanzu ta yi min bakin ciki ana an tafi hanya janguza fa za mu je mu siyo kajin nan. Har muna shirin abin nan ne kawai.
Na ma manta da maganar kaji.
A to ya za ki tana da su.
Hankali na duka ya tafi. Wallahi.
To ya za al'amarin ne zo haka amma ba kuma yanzu dai Allah da kuma ya wuce.
Baby. Baby Allah ya sa ni na gaji wallahi baby.
To a samu nutsuwa, samu nutsuwa kar ki samu damuwa.
Na gaji wallahi baby.
Ba komai ba komai.
Gashi ai ta ɓata maka rai, ni ɓacin ranka ne ma ni ba ma nawan ba baby naka ne ba na so.
Ba komai. Ba komai ai tunda na riga kowa sai rariya san za ta zub da ruwa. Yanzu da na sha soɓan nan zan ji na warware.
Allah dai ya kawo ma ƙarshen abun nan baby wallahi.
Amma yanzu dai bari in fara shan soɓo da tukunna.
To baby.
In na watsa ke tukunna a shikenan ma abu ya ciki a haba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Waila, ke ce yau a gurin na?
Na. Eh wallahi dan ne ce. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah. Ikon Allah.
Wallahi ka gani a hargitse. Mutumin nan naka bai zo nan ba ne?
Eh. Ni ina na gan shi?
Wallahi ka ga ɗan ce da ni da Abokin naka ne muka ɗan samu matsala ya fara hayaniya shikenan kuma kawai sai ya fice ya ce wai shi ba zai kwana a gidan nan ba.
Ayuba?
Ayuba.
To me ya zafi haka?
To wallahi ni ma dai ban sani ba, kawai magana ɗan kaɗan ne amma kawai sai ya tada murya ya fara hayaniya kawai kuma sai ya fice. Ya ce wai shi ba zai kwana a nan ba. To kaga shi ne na fito neman shi kuma na san watakila yana nan wurinka. Ka san inda yake kaga ka kira min shi don Allah.
A'a, ni ban san inda yake ba yanzu. Inda ya fito gidanki baya wuce nan, to tunda kika ga bai zo nan ba ni kuma ban san inda yake ba, tunda bai gaya mun bai ma zo balle ya gaya min inda zai.
Da Allah ɗan ce yanzu ya za a yi. Ka gani tun da nike a rayuwata tun da muka yi aure da Ayuba ban taɓa kwana gidan nan ne kaɗai, kaga kuma ba za a yi ba kuma ba za a fara ba, don Allah ka taimaka ka nemo min shi. Wallahi ɗan Liti idan bai dawo ya kwana a gidan nan ni ma fa ba kwana wurin zan yi ba.
A'a, a'a, ba za a yi haka ba, ba za a yi haka ba. Yi haƙuri Huwaila, yanzu abin da nake so da ke, ki yi haƙuri ki koma gida dan Allah dan Annabi. Tunda bai kamata kin ga ki zo a zo a ganki ma a nan kina ta maganganu ba. Ki je duk inda yake dai ni in Allah da zan je in nemo shi, har inda ban yi zaton yana nan ba ma zan je in nemo shi.
To ɗan Liti ko dai kawai in zauna nan kaga in ka nemo shi sai mu tafi gidanka.
Yi haƙuri. A'a. Ki yi haƙuri dan Allah ki tattara ki je, in ya so duk yanda za a yi ni zan lallaɓo miki shi, in Allah da zan rarrashi shi, kin san nawa ne ai.
To don Allah ɗan Liti, ɗan Liti don Allah a taimaka.
Shi yasa kika zo ai, ba komai. Ba komai, ba komai, yi haƙuri jiki.
A taimaka min.
Ba komai, ba komai.
Wallahi in bai zo gida ba ba zan kwana a gidan nan ba.
A'a, ba za ma ai haka ba, zai zo, zai zo, in Allah yadda zai zo.
To shi kenan na gode sosai.
Za ki gan shi yawwa. Ki yi haƙuri ki je insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi don Allah ina ɗan jiran ka don Allah duk abin da ake ciki.
Amin, ba komai. Ba komai, za ki gan shi in Allah yadda za ki gan shi.
To shi kenan.
Insha Allah. Kai.
To sai an jima.
Yawwa to ba madalla.
Na gode.
Madalla. Amma dai Ayuba akwai ja'iri. Yanzu dai yadda aka yi yau so yake yi ya kwana a gidan Atika. Shi yasa ya mata wannan tutsin. Yana sane ya yi. Allah ya kyauta. Farin shiga kenan. Wato ki yanzu har kin iya naɗo ƙafa ki zo, wato yanzu ne nake da mutunci da kima. Da san da kika miƙe ƙafafuwa kina iya shegen ki, ni gaba ɗaya ba a bakin komai kike gani na ba. Ashe dai ina da rana. Haki bayani.
Wani irin a gwanda? Ya za a yi wannan gwanda ta shawo? Ai yanzu wannan ki batta ruwan damuna in jige ta bana, to ba in Allah ya da sai mun gaji da tsakar gwanda.
Ni wancan fa zai shawo.
Ba ko da zai shawa kai ki mata gaggawa. Sai dai ban sani ba ko ayaba ko ta fara ita. Bari mu leƙa mu ga ko ta zubar da 'yan a ƙasa sai lalibo miki. Bari mu duba ta.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Atika, Atika fa dole ki rinƙa gani na. Ba za ki fahimce ni ba, ba za ki gane ba.
Kamar ya Huwaila, kina neman mafita ko kina neman mashiga?
Atika.
Boila.
Ayuba. Atika. Ayuba me ya kawo ka nan? Ayuba. Ya ina maka magana kana ta mun wani ido haka, me ya kawo ka gidan Atika?
Ayaba ce za a kwaso ta, saboda haka na ga ayaba a ƙasa, to kuma kin ga ta gwanda bata nuna ba, dan haka kin ga gwara ɗebo ayaba ko ba haka ba, yadda amfani da za su yi dai abu ɗaya ne shi da gwanda da ayaba da su abarba duka abu da amfani ɗaya suke, ko ba haka ba?
A wani da kake muni Ayuba, magana nike maka, me ya kawo ka gidan Atika? Kana mun maganan gwanda da ayaba, ke ki mun shiru.
Huwaila, Huwaila,
Idan ina magana da mijina ki daina sa baki ciki, kin ji ko? Da mijina nike ba da ke ba. Ayuba magana nike so ka gaya mun.
To kin ga gwanda dai bata nuna ba ko ba haka ba? Duk magana da ake miki ne inda kin fahimci haka duk da ba a samu matsalar ba, ki tafi gida in yi so alabashi in aka samu gwanda ke ma sai a to miki da ita gaba ki ɗaya.
Ayuba, ka gaya mun me ya kawo ka gidan Atika. Wannan ai abun kunya ne ka zo gidan matan da bata da aure, abun kunya ne a wurinka wallahi.
Kin ga
Huwaila, kar ki ɓata min suna Huwaila. Ba zuwan banza yi gidan nan ba Ayuba.
Ke ki kama mun bakin ki ko kuma in ɗauke ki da mari, munafuka da ke nike.
kin ni fa ba dan iska ba ne ba, kar fa ki ɗauka wani lalatacce ne a gari nake tantar mutunci na, a'a ita fa wannan da yake ganta fa na zo gidanta tunda da kin irin magana da daɗi ba ban na aka miki bike da ba, to shikenan yanda kike takama ki mata ta ce Atika ita ma na aure ta, eh mata ta ce nan gidan rayuwar aure ake a ciki ta sunna ba wai yawon ta zubar ba.
Atika, Ayuba me ke damun ka ne?
Abin da kika ji, daidai kika ji, kunnen ki daidai ya gaya miki, ba ƙarya a cikin maganar da yake.
Eh na aure ta biki sani ba.
Ke ce matata da rana, ita ce matata da rana, ke ce matata da daddare. Raba muku kwana haka aka yi abin kafin a zo ga rabon kwana. Ka gaya miki ne ba kuma dama jira ake lokaci a zo a sanar da ke. Yawa. Yi ke bi shekarar da shekaru muna ta musuwa, ke ba haihuwa kika yi ba wani abu, amma kullum ta yi cikin hankali na rana daban, na rana na yamma daban, na daddare daban, na nemi mafakar siyasa na zo na makale a nan gurin. Yawa.
Ayuba tsaya mana, sai faman zuba kake yi, ban gane ba matarka ce ta rana ni kuma ta dare. Wannan ina ne aka taɓa yin wannan? Ke Atika? Ashe ko kore ke koriyar macijiya ce ban sani ba? Atika ni zaki ci amana ta? In baki amana ki ci.
Wani irin cin amana? Ana maganar aure, ana maganar aure muka yi yadda kuka yi aure. Aure muka yi nima na sunna, me maganar cin amana a ciki? Ai a aure babu cin amana, aure duk ɗaya yake.
Yawa, kin ga huwaila, in fito miki a mutum firi firi abin nan tunda da ya riga ya bayyana gwara ki sani magana ta gaskiya shekara da shekaru muka yi da ke, ke ba yawa kika yi wa komai ba, ki aje mun komai ba, sai buɗe duka nake kina tayar min da hankali, kina daga min hankali. Ni kuma na ga abin nan dai babban dalilin da yasa kike min rashin mutunci, kike ma abin da kika dama da wuce saboda kuɗi da ke biya maki ba. To Allah ya hore min yanzu ina da kuɗi account ɗina, abin da nake miki magana shine yanzu ki ba da bayanin account ɗinki yanzu da wannan ya kwabu ba waya ta zan tura miki kuɗin ki su shiga gabaki ɗaya, kuɗin ki duka dukan sa 2,855,000 in ba ki kuɗin ki daga yau kin ga shikenan, ke ki zabar ki tafi, ni ki bar ni in zauna da matata yau a nan gidan zan kwana, ba shikenan ba dai a ga miki hankalin ki kwanta.
Haba Ayuba. Yanzu Ayuba ne zaka zo kana cin mutunci na a gaban wannan yarinyan? A gaban wannan yarinyan zaka mun haka?
To kin ki bar, to da kin bari an miki bayani na fahimta duk ba sai a zauna lafiya ba, yanzu dai ga abin da yake faruwa.
Ni dai yanzu ka ji, ka ga Ayuba, Ayuba ni yanzu ba ta kuɗi nike ba, wallahi tallahi ko ma nawa ne, ba ma miliyan 2 ba ko 10 ne ni na yafe.
A'a.
Ni yanzu ba kuɗin ba ne a gabana, kai ne a gabana. Don Allah ka zo mu je gida. Wallahi ba, ke ki daina samun baki idan muna magana da
To ai to ana ba
Mijinki na mijina dole in sa baki mana.
shi.
a'a kin ga ba fa zuwa za a yi ta gari ba.
Matsayin mu ɗaya ni da ke yanzu.
Mata ce da kike mata, ita ma take mata
To shine.
Ayuba yanzu ana cin mutunci a gabana ba za.
yawa ni ba magana cin mutunci, magana kuɗi nake yanzu, ba na account number kin tura miki kuɗin ki yanzu.
Ba na so. Ayuba mu je gida.
Ku je ina?
Wallahi ke cin amanar ki ya wuce gona ne.
Kin ga ki je dan Allah ya bari ina da gidan shi kenan, ni na san me za a yi
Wallahi ba inda za ku.
Ayuba a gidana za ka kwana, wallahi ba zan baka ka kwana a waje ba.
tsakani da Allah. Kin ga yanzu dai magana nan ki tafi zuwa gobe in Allah ya kai mu duk abin da za a sa za a yi rabon kwana a san me za a yi tunda dai kin
Ayuba.
Shi kenan. Ai tayin tebul kowa ya ɗau ɓangaren sa ya huta.
riga kin sani ba shikenan ba. Yau kowa ya daura nasa.
Ke wai ba za ki iya shiru da bakin ki ba ne?
Kamar ya wayan yi shiru da baki na.
Kin ga ni fa ba haina na zo a yi min fa a cikin gidan eh
Ya a'a.
Ayuba, Ayuba kaga.
waila
Kaga dan Allah mu je gida mu yi magana nan mu fahimci juna, amma wannan
Wa ku je gida. Mu dai zauna a nan a yi magana a fahimci juna.
waila waila waila
Ayuba wuce, ni fa ba da ke nike ba, kin ga wallahi dole.
Ni ma ba da ke nake ba inda zai je. Ni ma ba da ke
Ayuba mu je.
kai ya haka
nake ba.
Ayuba dan Allah
Wallahi ba inda zai je.
kar ku ya gani.
ke wallahi zan miki
Kamar ya ke
A'a
rashin mutunci.
ba inda zai je wallahi ba inda zai je.
la ilaha illallah Allahu akbar kabira.
Ayuba, Ayuba dan Allah mu je.
Ashe zan ga wannan rana yau ana rikici a kaina. A la ilaha illallah. Ashe da mutunci na. Allahu akbar kabira.
Ayuba kaga dan Allah dan Annabi mu je.
A'a
Wallahi bibi kai kyau da kai dariya.
Ke ki sake shi maiya, ki sake shi.
ayo ne ya ai ni raina ma ya daina ɓaci ashe da mutunci na ku dai.
Ba zan sake shi ba wallahi ba inda zaki je da shi. Ba inda zaki da shi. In kin ga Ayuba ya fita ya bar gidan wannan to tare za mu sa kafa mu fita ni da ke.
Gaskiya ne gaskiya ne gaskiya ne kewa da gaske ki kewa da gaske ki eh da gaske ki kewa da gaske ki.
Ba ki isa ki zo ki fita daga cikin gidan nan ba wallahi. Ba inda zai je. A'a.
Me ya gani ba shi kenan ba ko ya daure rabi rabi. Allahu akbar kabira.
Baby mai farin jini.
A ƙwarai kuwa alhamdulillah.
Wallahi ba inda zai je wallahi. Ke kika kasa kika yi amfani da damar kika kasa amfani da damar ki kuma yanzu na ɗauka ki zo ki kai shi ina.
A'a
Kin manta duk walakanci da yake masa?
gaya mata ke kuma ki kare kanki.
Wato duk wankin laɓe-laɓe.
Aiken kayan miya siyan mai duk shi ne. Ayuba bai da mutunci ko na kwabo a gurin ki saboda haka baki saki zo ki buɗe min ido ba in kin ga Ayuba ya bar cikin gidan wannan to
Gaskiya.
Yanzu kayan miyan da nike taimaka ana sayar shi ne ya zo.
tare za mu fita. Sa ki na yi? Ai ban sa ki ba. Ban sa ki ba. Ke kika ga mijinki ba shi da mutunci bai da daraja a gurin ki kika aike ban sa ki ba. Saboda haka ba inda ai wallahi ba inda zai je.
Ayuba mu je. Ayuba mu je mana.
Wallahi ba inda zai je.
Wallahi zan
Kar ku yaga kar ku wayo.
Wallahi ba inda zai je.